والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها.
Innahu ghafurun shakur. Ghafurun li dhunubihim, mai yawan gafara ne ga zunuban bayan Allah masu karatun Qur'ani. Ka san bauta ba ta hana sabo, sannan zaman ka wali bai hana ka sabo, annabi dai kawai bai sabo. Shine Allah ya ce ghafurun li dhunubihim, mai yawan gafara ne ga zunubansu, shakurun li da'atin, mai yawan godiya ne ga biyayyarsu. Bai ce shakirun li da'atin, shakurun mai yawan godiya. Allahu Allah shakuru mai yawan godiya ne, yashkuruna yana gode muna. Jifa Allah ya ce kai ibada ko kana zahi, ya ce kai ibada sai ka yi, amma kuma sai ce kai in ma kai ya saye zai baka lada, ya karɓa zai biya ka, kuma zai kai ka aljanna, kuma zai ƙara maka, kuma ya ce ya gode. Ashukuru ala thalathati awjuhin, ita godiya iri uku ce ko kuma kala uku ce. Wato ban so in ce surutu ya yawa a saurara muna, saboda duk duniya na kallon mu tana saurare mu tana jin mu, kuma tsayawa da nika yi sai a faɗaka a ɗan tsaya, kuma ba a gane cewa son aka yi shiru. Ina kan ana karatun Qur'ani ya kamata a saurara, zaman kawai ibada ne. Na'am. Shi godiya kala uku ce. Shukurul kabir lissagir, akwai godiyar babba ga ƙarami. Abinda a godiyar babba ga ƙarami, an yarda minu bil yasir, ya yadda da abu dan kankane in yayi. Duk da ƙoƙari ya duk da ya da ƙarami yayi ƙoƙari, ko da bai gamshe ka ba kai babba, to in ka ansa ka gwada madalla, sai ya tayi ka kira wani wanda ya shi kwarewa shi maka, ko wanda ya shi kwazo, to ka zama mai godiya. Wa shukrul mithl li mithlihi, akwai kuma godiyar tamka ga tamka. Shi ko wanda yake daidai da kai, ka yi mishi abu ya karɓa, to abin da a godiya an yi kafi ahu, ya saka ma wanda ya mishi abun nan daidai wa daidai, wa yujaziyahu, kuma ya saka mai akan shi. Wa shukuru sagir lil kabir, to akwai godiyar ƙarami ga babba, an yudi ahu, ya bi shi, wa yakhdumahu, ya hidimta mai, wa yamtathil awamirahu, ya kama horon shi. Ta kaman mata, abin da kawai za ta mai gida, tunda dai shi babba, to shine ta bi shi, ta mashi hidima, ta kama bin umarnin shi kawai. Allahu haisu annahu yashkuruna, Allah saboda ya ce yana gode muna. To Allah ai shi babba, ba ma mu balle ya ce muna yan ƙanana ko a ce muna baya. Allah shi babba, abin da a godiya ta tunda ya ce shakurun ba ma shakirun ba, Allah mai tsananin yawan godiya ne ga biye da muka yi mishi, shine an ya taqabbala min al yasir, ya karɓi abu dan cito gare mu. Allah in ka tasan mai da haka, shi ko sai ya tare ka da haka. In ka tasan ma Allah kana tahiya a hankali, sai ya tare ka da gaugawa. Da zuciyarka ta karkata ga Allah, Allah ya karɓe ka tun ma baka motsa ba. To wannan shine godiya Allah gare mu. Wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwa alhaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi'ibadihi lakhabirun basir. Wallazi auhayna ilayka min alkitabi, abun ga da muka aiko maka da wahayin shi na littafi shine Qur'ani, ka sani huwa alhaq, shi fa gaskiya matabbaci, kuma musaddiqan, yana mai dacewa lima bayna yadayhi, ga abin da ya gabatai na littattafi. Inna Allah Allah la khabirun, macikin sani ne, basirun, macikin sani da lura, bi ibadihi, ga bayi ne da ayyuka na bayin shi.
Ma'ana khabirun basir, alimun bil bawatin, wanda ya san boyayyen abu, waz zawahir, da mabayyanan abu. Shi al-khabir misali kawai mu ce makaniki ƙwararre kuma direba, in ya ja mota in ta lalace sai ya fakin ya gyara a ci gaba da tafiya. Kaga ba masani ko ba, khabirun macikin sani na zahiri da batini. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Sannan sai muka ba da wannan littafi na ƙur'ani ga waɗanda muka zaɓa cikin bayinmu, su ne al'ummarka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato bayan duka abin da ya gabata na fadalan malamai magada annabawa waɗanda suka gabata da magadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an fifita malaman al'ummar suka gabace mu da littattafi da kira zuwa ga addini. To duk ba an gama haka, su ma'aursu littafin da sannan muka ba da wannan littafi gado ga waɗanda mun ka zaɓa, su ne al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya keɓance su da wannan littafi alƙur'ani, wato kamar shi ne gadon dukkan abubuwan da ya gabata na littafan Allah da saƙon Allah zuwa ga manzanni. Da haka ya ambace mu da cewa wasan ma'un mustafaina, ya ce mu ne zaɓaɓɓi cikin halitta Allah ga baki ɗaya. To amma duk da haka sai ba mu zama iri guda ba. Fa minhum, daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda yake zaɓaɓɓi ne, an zaɓe su, amma su wannan akwai zalimun li nafsihi, wanda yake ya zalunci kai ne. Ha, ya mutum azzalimi ga kan shi da sauran jama'a kuma a ce yana cikin waɗanda Allah ya zaɓa. Ce az-zulmu la yusul istifa min Allah Tabaraka wa ta'ala. Ce Allah ya zaɓe ka, to zaluncin ka bai sa Allah ya kwasa zaɓin ka, ko dai ya baka damar ka tuba a biya haƙƙin mutane, ko lahira ɗibi fadala ta ya biya maka. Zaɓin nan dai yana nan, zaluncin nan kuma in har rashin arzikin azzalumi ya kai a ce wuta a babbaka shi, in an ka ƙone zaluncin da ya yi, to in wuta ta kai za ta lashi imanin shi, sai manzo Allah je ya ceto shi a dawo da shi aljanna. Ka dai ga zaɓin na nan, amma kuma Allah ya kiyaye mu, an riga an shiga wata an babbaka mutum, ai kaga dai ba haka an kaso ba. To za ka zalunci bai da kyau, az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, zalunci duhwai ne kan tashin kiyama. Ya isa dai ka yi zalunci, ka kwanta kana bacci cikin dare, wanda ka zalunta na can bai bacci yana roƙon Allah ya san mai gare ka, kuma Allah na cewa na rance da girma na da ɗaukaka ta, tun da ka ce Allah ya isa sai na gwada na isa ko mitar daɗe, sai na ƙwata maka haƙƙinka wallahi lazu. Da haka zalunci bai da kyau. Amma duk da haka in dai kana cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka shiga cikin zababbi, to Allah ya zaɓe kan dai. Wa minhum muqtasid, daga cikin al'umma akwai mai tsakaitawa, taɓa kiɗi taɓa karatu. Wa minhum sabiqun bil khairati, daga cikin su kuma akwai wanda yake mai tsere ma mutane cikin aikin alkhairai. To kaga Allah ya kawo uku, amma dukan su kuma Allah ya ce min alladhina istafaina min ibadina, shi azzalimin da muqtasid da sabiqun bil khairati. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce haka al'umma ta take, sabiquna sabiqun, wanda ya tsere cikin al'ummar mu ya fa tsere ma kowa. Duk wanda ya zama ya tsere ma kowa cikin al'umma, to ba mu kaɗai ba, duk al'ummomi gabaki ɗai ya tsere masu. Wa muqtasiduna najihun, mai tsakaitawa cikin mu kuma najin mai tsira ne. Wa zalimuna maghfurun lahu, azzalimin cikin mu kuma Allah ya gafarta mashi. Shi Annabi Musa ya ce ya rabbi ij'alhum ummati, Allah ka sa su zamo nau. Yace tilka ummatu Ahmad ya Musa. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala haisu adana alkitaba, da ya ba mu alqur'ani, sammana mustafaida, ya ambace mu da cewa mu ne abun zaɓi, Akan dukkan halitta, ala kasratu zulmina, akan yawan zaluncin mu. Allah ba wai ya jahilci halin mu ba ne, a cikin halin da muke na zalunci, saboda girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabin mu, shi yasa Allah ya zaɓe mu akan zaluncin namu. Amma kharajna min da'iratil istifa'i fadlan minhu tabaraka wa ta'ala, hammu har zaluncin mu ba mu fita daga cikin da'irar zaɓin Allah ba, kuma ba dan halin mu ba, dan fadala daga Allah Tabaraka wa ta'ala, albarka annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa nace maku haka nan, haisu anna Adam, saboda Adamu huwa awwalu man istafahu Allah, shi da farko wanda Allah ya zaba. Kaga Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuha, Allah ya zabi Adamu da annabi Nuhu. Amma kuma wa qad wasafahu, Allah ya sifanta Adamu bi annahu zalumun jahulun, ya ce Adamu mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci ne. Kuma Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa, Adamu ya zaɓi Ubangiji ne sai ya zama ya kauce mahanya. Da larabci kaga fagawa ya halaka, ya ba inda aka so bi kenan. Amma duk da haka ma afsadal istifa'a, bai ɓata zaɓin da Allah ya mishi ba. Shehu ya ce man sabaka lahu inaya lam tadurruhu aljinaya, wanda ke ɓanta da kula ta Allah ta riga mashi, to laihi bai cutar shi. Suna cewa da yawa wanda yake ga waliyan Allah ne amma na cikin wauta kahin muƙami ne ya daidaita, da kuma wanda yake yana cikin ibada amma kuma tun Allah ya la'ance shi, kaga yana ibada, ibada ba ta amfane shi, sai ya zo inda rai zai hita, sai ya hita babu imani. Allah ya kiyaye mu. Da haka ma Umairu da aka yi jinga da shi bayan yaƙin Badar, suna magana cikin Hijir Isma'il, sai ya ce ai shi wallahi ba dan bashi da ya mai yawa ba, da yawan iyali, da ya je ya kashe ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Sai wani ya ce a to inda wannan ai bai sauƙi ce, nawa ne bashin naka? Ya ga mai ce to ka gaya musu ni zan biya su, iyalin naka su dawo gidana, abinda mun ka ci su ci. Shi kuma ya kama tsafa takobi dai, ya rata ya hau doki sai ya Madina shi kadai. Suna zazzanne Madina sai da Umar da mutane, sai ga Umaru ya jawo doki ya sauka ya ɗaura doki. Sai na Umar ce me zan gani, Umairu ne ya zo nan? A'a. Sai tashi ya ce ya Rasulullah, ya shiga ya ce ga Umairu ne ya zo daga Makka, kuma na san alkhairi bai kawo shi inda muke. Manzo Allah ya ce te ka ce ya shigo. Sai ya ce ma wasu samari yan Madina, ku je ku tsare muna manzo Allah kai ya muna ta'adi, dan ta'adda ne mutumin nan. Duk Makka tsoron Umairu ake ji. Samari suka shiga dan gadi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya tarai, madadin ya ce barka zuwa, sai ya shakure shi, ya riƙe wajen takobin ya makure shi, ya jawo shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka shiga sai ya ce arsilhu ya Umar, udun ya Umair. Ya ce Umaru saka shi, Umairu matso mana, barka da zuwa, matso matso, barka da zuwa. Yanzu ya ce Umairu me ya kawo ka Madina daga Makka? Ce a Muhammadu, ai kun kama ɗana ne, kun ce mu zo mu fanshe su, shi da na zo da dai in fanshi ɗana tun da ba a kashe shi ba. Sai ce tsakaninka da Allah Umairu, an san yaro kan zo koko da wata manufa? Ya ce a tsakani ne da Allah ba abin da ya kawo shi illa son ya fanshi yaro. Ya ce Umairu kenan, ina zaman da kuka yi da kai da wane da wane a Hijir Isma'il cikin dare kuna hira, kace ba dan bashi da yawan dukiya da ka zo ka kashe ni. Ya ce maka ya ɗauki don biyan bashin ka, iyali ka su koma gida ne. Ba haka aka yi ba, wannan takobin ba tsahohin takobi ba ne, ga majini na wuce, ka zo ka kashe ni, so ka kashe ni, Allah bai baka iko, matso matso zo gani, zo ka kashe ni. Sai ya shiru, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, da dai akwai wani ba mu ba, wallahi da sai ce ya riga da ya ga maka, amma na tabbatar da ba wanda ya san maganar da cikin halitta yan ba ni da wani ba. To ba da ya ga maka sai Allah. Ashhadu an la ilaha illa Wa ashhadu annaka rasulullah. Umairu ya musulunta. Manzo Allah ya koya musulunci, ya koya mai ibada, ya ce zai je ɗauko iyali, ya ce Allah ya kiyaye ka. Bai dawa ce Makka. Da zuwa aka ce Umairu ba da wannan huska ka je bai ce i wallahi na musulunta. Na gane manzo Allah kan gaskiya yake. To kaga in dai inaya ta riga, Allah sa ta riga gare mu. Duk ta'asan mutum bai mutuwa ba da imani ba. To shi ko in rashin arziki ya riga, to shi ko duk abun da ka gani kai ta ma da hankali ba zai mutu da imani ba. Shine Abul Abbas Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya ce yana ba 'yan ɗariƙa Tijaniya tsoro da sabon Allah. Kakka ga fadalar ɗariƙa ka saki jiki ka donga sabon Allah da gangan, saboda shi ka bayara da gangan yana cikin babin ridda. Saboda Allah ya ce bari kace an ki bari, ai ridda kenan. Yace to duk wanda ke sabon Allah da gangan, yana kabara da gangan, ba zai mutu ba sai ya bar ɗariƙa, sai ya zage da ni Shehu Tijani. Wanda ko ya zage da zai mutu babu imani. Dan haka yan uwa a yi hankali, duk abin da adda daraja yana ko da haɗari tare da shi. Malam Abdulwahab dan Ustazu ka cewa a dai babban banci keke da babur da mota da jirgin sama wurin haɗari. In aka ce mutum ya faɗi da keke, cewa aka yi wai bai gwagwarje ba, ko in aka ce ya faɗi da babur, in ji bai kare ba. In aka ce ya faɗi da mota, a ce in ji bai mutu ba. Da an ce jirgi ya haɗari ya ce to Allah ya ci ƙan shi. Aka ɗau sa ka ce a wurin maulidi ko? To ka gani. To da haka ɗariƙa tana da daraja babba, to kuma akwai haɗari babba a ciki. Ka shedinka dan kana ɗariƙa da jin fadala, ka saki jiki kana sabon Allah. Saboda sanda za ka mutu babu sanarwa ko balle dai kwanan na an taimuna rasuwa wanda yake babu sanarwa, babu alama. A yi da mutum ba tashi da shi ba, a bayan kwanta da shi lafiya. Da haka sai a yi hankali. Fa minhum zalimun li nafsihi, cikin shi waɗanda suke Allah ya zaɓe su, akwai wanda ya zalunci kai ne bit taqsiri fil amali bil kitab, cikin takaitawa wurin aiki da Qur'ani. Malam ga sani ga race, ya ce rashin sanin a illa, rashin aikin dai shi a illa. Shi ma rashin sanin illa ne, amma dai malam ga sani ga race, to lalle ko akwai balla, saboda da gangan kai kenan kuma Allah ba zai raga maka ba. Wa minhum muqtasid, cikin al'umman nan da Allah ya zaba akwai mai takaitawa, tsakaitawa, ya amalu bihi, yana aiki da Qur'ani fi aglabil awqat, cikin mafi yawan lokuta ne, saura kuma da sai dai Allah ya gyara. Wa minhum sabiqun bil khairat, cikin su akwai wanda ya tsere ba kowa wurin alkhairai iri iri, ya dhummu ila al'amal, ga aikin da alqur'ani gurgudan ikon shi, sannan kuma ya hada da ta'alim, karantawa. Kuma ku malaman makaranta ga kunan, alhamdulillahi, Allah ɗaya sani akan malamanmu na Hizbur Rahim. Kuma galiban ba wanda aka ba albashi, sai dai Allah ya buɗa maka taska ta wanda yake ba ta da iyaka, Allah ya dinga baka arziki bi gairi hisabi. Malamanmu alhamdulillahi, abin da mutum kai da hidima da kasuwanci yake wallahi ba zai iya wata hidima ba, saboda ɗan kasuwa na dibin abin da ya hita da riba da zai iya kawo mai zuwa lokaci kaza. Kai ko Allah ba ne in ruha asiri, Allah ruha ma asiri, yadda abin da ka samu madalla. Tun muna yara iyamu mata aka ce suna cewa su malaman zawiya daɗinsu in dai an samu kina sanin an samu, ba samu ko ku hankuri ke da shi, in dai an samu ba su koya maka. Kaga Allah ya bayar a yalwata ma iyali a ji daɗi, kuma in Allah bai babu a yi haƙuri har ya kawo. Zaka na Allah muna godiya, Allah ya saka masu taimakon mu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu baki ɗaya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ashe karantawa wal irsha da shiryawa ila al'amal zuwa ga aiki da Qur'ani to ba karamar fadala bace. Kai kayi kuma kana shiryar da mutane cewa su yi, kai ne sabiqun bil khairati. Sannan kuma alhamdulillah Shehu Balarabe ya ce ma Shehu Malam Murtala, kakka damu in ka koya mutum Fatiha ba ya lalace ba ko kafircewa yayi, kana da ladarka ta koya mishi Fatiha.
In ya so in ya aiki ne ladar ka biyu, da duk yayi aiki da karatunka to sai an baka lada. Malaman makaranta ku duba, ko kai tun kana na'ibi zuwa yanzu mutum nawa ka koya ma alƙur'ani? Ai sai dai Allah. Mutum nawa ka koya ma alwala da sallah? Sai dai Allah. Da haka dan sabiqun bil khairati, sai a ƙara ƙoƙari. Kuma wanda ya fi ka ikhlasi ya fi ka lada da girma wurin Allah. As-sabiqu, wanda ya tsere ma kowa cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi ya'malu bima alima, wanda ka aiki da abun da ya sani, wa yu'allimu ghayrahu, kuma ya sanar da wani shi, wa yurshiduhu ila al-amal, ya shirya da shi zuwa ga aiki kuma. Haza mai wannan sabiqun shine wanda ya tsere ma kowa cikin al'umma da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa muqtasid, wanda kuma yake mai tsakaitawa, man ya'malu bima alima fi galibil awqat, wanda ka aiki da abin da ya sani cikin mafi yawancin waƙutta. Wa zalim al-muqassir fil amali, shi ko azzalumi mai takaitawa cikin aiki. Ga lada ka san da ita, Allah ya baka iko, amma ka kasa cin mai da zaka samu ladan, ai ka zama muqsir, ka zama mai takaitawa. Tunda yan kai ba hana ma za a yi ba. Mu'amala da Allah daɗi gare ta, da kayi don shi ya sani kuma ya saka maka. Don kai kwance ba kai ba, don Allah wa ya hana maka, kai ka hana maka kanka. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala ce, amma saboda darajar manzo Allah, annabi mu alayhi salatu wassalam, ya gafir lizalim, shi azzalimin kanshi Allah zai gafarta mai, wa yudkhiluhu aljannata, ya shigar da shi aljanna. To shi shiga aljanna haka magari ne. Kaga in ka shigo gari kana buƙatar gida, kana buƙatar gidan iri kaza, kana buƙatar abun hawa iri kaza, kana buƙatar mata iri kaza, tuwahi ma iri kaza. To haka ba wai shiga aljanna ba, aljanna ma da kaga duniya wani ya yi wani, to wannan fifiko na lahira na aljanna ya yi wanga da duniya. Ille dai kawai kowa zuciya ta ta gamsu da abin da Allah ya bashi, amma za ka ɗaga ido ka hangi wani can gida ne kusa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana haske, da kasuwa suna jin daɗi, amma kai kuma ka gamsu da abin da Allah ya baka. To da haka dan shiga aljanna, to kai ka shiga ka an gode, amma dai ai ba haka dai ba, son kake ya zama kana cikin shugabanni. Wadal muqtasid kadhalika, shi ma mai aiki da ilimi ne mafi yawan lokaci, shi ma zai shiga aljanna. A to azzalum ya shiga balle wanda yake al-muqtasid. Wa yaqulu, sai Allah ce lis-sabiqi, ga wanda yake ya tsere ma kowa, qif anta, kai ba wai kai takanka ba, aljanna taka ce ta duk wanda kace in sa ne zan sa shi. Da ka tsaya nan ka gwada mani dawa dawa suka taimake ka duniya dan in sa su aljanna albarkarka. Kamar yadda Allah ka ce ma mumini talaka, a ci da ƙyat a sha da ƙyat, dan tashin kiyama Allah zai tada talaka ya kawo mai hanzari, kamar kai kana ba da hanzari ga wanda kai ma laifi kana neman shi yahe maka. Allah ya tada talaka ya ce, wane ka tafi duniya ka sha nauyin talauci, ban talauta ka ba dan ban son ka, ban talauta ka ba dan baka da girma gare na talauta ka dan in gwada girman ka gare ni a yau ranar tashin kiyama. Tashi ga taron mutane can, ta duk wanda ya taɓa taimakon ka taho man da shi. Sai ya koma cikin jama'a, sai ya ce tasowa ne, tasowa ne, wane taso, taso wance, ya cinto wanda yake hangen sun mai alkhairi, tunda an ce za a bashi cetonsu. Sai ya zo a biyo su jama'a mai yawa, sai ya zo ya ce ya rabbi, waɗannan sun taɓa taimako na. Sai Allah ya ce to su zauna, koma sake ɗibo wasu. Ɗazun ƙila ya ga wani sai dai ya rena taimakon da ya mai tun daga wanda ya hishi. To tun an samu dama sai ya koma kuma tasowa ne, tasowa ne, tasowanci, taso. Ya zo jama'a da yawa, ya ce Allah ga su, su ma sun taimakan. To ku zauna, koma ka tsinto wasu, kuma ya koma tasowa da tasowance, har sai ya ta dace, Allah ban ga wani wanda taɓa taimako na ba. Sai Allah ce saboda girmama ka na gafarta musu duk abin da sun kai albarkar taimakon nan, ku bi shi ko ci aljanna. Allahu akbar. To kaga shi har da kai malamin makaranta. Da haka a ban gunguni wahalar banza muka da ku da riƙe suka uwayen ku ba, a'a, ba dan uban mutum kaka yi ba, ba dan uwa ce ba, dan Allah kaka yi.
Kuma Allah nan yana nan ya sani, kuma ya karɓa, kuma ya saka maka. Sannan kuma Allah ya shirya maka ‘ya'yanka, bai ishe ka ba. Allah ya karɓi hidimar da ake yi. Sai ya ce ba as-sabiqu bil khairati qif anta fashfa fi man shi'ta. Kai akramaka Allah tsayana, ka nemi ceto, ka ceci duk wanda kaka so, ni Allah na gafarta mai. Fayashfa fil khalaiqi bi iznillahi, sai ya ceci halitta da izinin Allah. To wannan nan sirri yake, bi iznillahi ai bi iradatihi, zai ceci dukkan halitta amma da izinin wa, da nuhin wa, da izinin Allah, da nuhin Allah. Ba shi ka yi ba, Allah ka yi. To in ka ce babu ceto, to ka ce Allah bai da iko kenan. Kaga kenan sai a tabbatar ma da gaskiyar ka ta wajen ka kai ake cetonka, ba shi kenan ba. Tunda in an cece ka sai a ce to ka ce ba ceto, to zo a'a ba ceto ku, to shiga wuta, yanga wanda zai hidda kai. Tunda ka rena Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya huɗe ka ce ba gaskiya ba, to shiga wutar. Dan haka ba shi ba, salul mu'minin kowa zai ceto, banda mala'iku, annabawa da kowa da kowa. To kaga har da malaman makaranta masu aiki da ilimin su. Zai ceci halitta bi iznillahi ay bi iradatihi, da nuhin Allah, shine da ikon Allah da kuma izinin Allah. Zalika gadar da littafin Allah ga malamai masu aiki da ilimin su, huwal fadlul kabir. Kaji falala mai girma. Kaga an yi alhasr wal qasr, huwal fadlul kabir, shi afdala mafi girma. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Fadlul kabir shine jannatu adnin, aljanna tadawwama, yadkhulunaha suna shiga tahum al-thalatha kullan dakhalul janna, az-zalim wal muqtasid was sabiq. Dukan su cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama sun shiga aljanna, da mai zalunta kanshi da mai tsakaitawa da wanda ya tsere ma kowa cikin aikin alkhairai, amma kuma daraja mutafadila, kowa da daraja ce. Yuhalawna fiya, cikin ta ana musu kwalliya da ƙawa, min asawir min zahabin, da warwaro na zinariya, wa lu'lu'an, da lu'li wanda aka yi mishi ƙawa aka daddafa mishi zinariya. Wa libasuhum fiha, tufa su aljanna harirun, tufa alhariri. To saboda suna da ajiyar tufan alharini, wali hadha hurima fi dunya, da haka aka haramta namiji musulmi ya sa tufan alharini. Wa man labisa fi dunya, duk wanda ya sa tufan alharini duniya, hurimahu yawmal qiyama, za a haramta mai sa shi gobe kiyama. Bayan sai da Rasulullah ya faɗi wannan magana cewa ko wasu alharini duniya gobe ba a bashi aljanna, ko ya shiga aljanna bai da tufan alharini, sai aka kawo mai kyautar tufahin alharini shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a naɗe, ya ce a kai masa da Umar na bashi. Ai da bashi sai hankali ne ta ce subhanallah, sai ɗin ya riƙo, ya Rasulullah kai kace a kawo mai? Ce i Umar ne ya ce a kawo maka. Ya Rasulullah ban da rabo kenan. Ya ce ya aka yi Umar? Ce ka ce duk wanda ya sa alharini duniya bai sa shi lahira, ya za ka aiko ban da alharini ya Rasulullah? Ba kana da yan uwa kafirai ba, ka ba su kyauta. Ce oho, to na gode. Sai da Umar. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. وقالوا سوء الأمة النبي الذي نصطفينا، nau'in nan guda uku sun shiga aljanna, ni'ima ta gamshe su, sai kaje suna cewa alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazana, godiya ta tabbata ga Allah da tafi mana da bakin ciki da tsanani kowane iri. An ce aka sa mumini aljanna, ai mai aka tsam a hitar, sai Allah ce ku tsaya. Kai wani ka taɓa shan wahala duniya? Ya ce Allah wahala, ce i wahala Allah wahala, ban san abin da aka nuyi ba. Maganar yunwa da talauci, bakin cikin rashi, ya ce Allah ya ba san shi wa, ai ni ban taɓa shan wahala ba duniya. Ce ka manta? Ce Allah alhamdulillah ne ya manta kuma da gaske, ba wai salo ba ne, ya manta da ya taɓa shan wahala ko XS shine alhaza. Kaga ba alhuzn ya ce ba, alhazan a nan cikin wuta su Abu Jahali. Qala Umar Umar ya ce ya Rasulullahi, tukhadibuhum wa hum amwat, kana kira kana magana da su kuma ga sun mutu, ana magana da matacce ya Rasulullahi. Qala ya ce ma antum bi asma'a minhum bai da annahum la yujibun. Yace da dare ba zai yi da'a sai yi ƙasa ƙasa yanzu in Zakzaky su Abu Jahal ni ma tunda suna jina na ruwan Shehu radiyallahu ta'ala ne. Li ahli alqalib alkafirin unaddidu, ya zo ya kusa kusa ya tsaya nan daidai kabarin in kira su in ɓace su in masu gori, unaddidu wato ya kwankwanta ya kwankwanta ya masu gori ya masu gori ya masu magana mai ciwo, da daidai ba na iya dawowa ya tsaya nan wurin da ya ji daɗi. Yace la yastati'una aljawaba, matacce suna jin ku amma ba su iya ba ku amsa. Almayitu yuqaddiru Allahu an yarudda, yaqdiru Allahu an yarudda ilayhi ruhahu, Allah yana da ikon ya mayar matacce da ruhi ne, fa yasma'u yaji maganar da ake daga sanda aka zo wurin mishi wanka, duk abin da ake faɗi wallahi matacce na jin ku. In aka zo cikin kabari duk abin da aka yi matacce na jin ku, ille dai ba da amsa ne an hana a ba da amsa, ba zai iya ba da amsa ba, amma ya san kowa, ya ji magana kowa kuma ya san wanda ya ta. Wata mata ta zo tana wankan gawan mace, ta zo wurin al'aurarta ta ce in wanga abu ya sha kaza, wai tana nuhin mazinaciya ce, ai sai hannu ya ɗahe, ta yi ta yi hannu ya ɗahe ga al'aurar matan nan. Akai akai ba za a sai da aka tambayi wani shehin malami ya ce ku ta ku mata bulala 80 ta ƙazahi hannu zai cire. Aka zo na hannunta na ɗaya gare ta, aka yi mata bulala 80 hannunta ya cire. Gaddan dami gaddan dami surutai wani alo muna makabarta, eh daga wani Allah ya mara zuwa, kai sarkin iya ɗaukar waya, ko kuma ka ji nan ma ana gulma ga ɗan uwanka ana ruhewa kuma ya tafi kenan, kun ba mamaki kai kila da an koma a dawo a ruhe ka, amma ka samu damar cin naman mutane ko da ga dam a can a sa ice jawo wane jawo can sa haba, shi waɗanda ka aikin mahaukata ne, in ma abu ne kai ishara mana, ba a son magana ga aikin don wurin wanka da wurin sallah da wurin kabari ba a son magana, saboda wallahi yana jin ka, yana ji kuma ya san magana wanda ce. Munafati tsakani, wancan cewa kai mutum baka isa ba, wannan ko Allah ya ce ni na isa, manzo Allah ya ce Allah ya isa ya sa, kuma an samu hadisai masu nuna cewa lalle ana yi, to sai ka ce wai ai aya ta ce wa ma anta bi muslim man fil qubur, eh kai baka isa amma Allah ya isa. In anta kai baka zo ba illa naziru sai mai gargaɗi. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummati illa khala fiha nadhir. Inna arsalnaka, Allah ya ce mu mun ka aiko ka bil haqqi da gaskiya, bashira kana mai bishara ga wanda ya karɓa maka, wa nadhira kana gargaɗi ga wanda bai karɓa ba. Wa in min ummatin ba ta al'umma illa khala fiha nadhir, sai mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Kullu ummatin ba'atha Allahu laha nabiyyan yunziruha, kowace al'umma wa bil kitabil munir, ana ba da haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in yukadzibuka ahlu makkata, in mutanen Makka da masu hali irin nasu kareta ka, to ba gare ka faro ba, ka yi haƙuri. Faqad kazzaba alladhina min qablihim, ai al'ummomin da suka gabace su suma sun karyata manzannin da aka aiko cikin su. Ja'at rusuluhum bil bayyinati, manzannin al'ummar suka shuɗe su zama su da mu'jizozi, amma ba su ba da gaskiya da su ba, kuma sun cuce su. Annaba da suka yi haƙuri, kuma Allah ya halaka kafirai ya ba da nasara ga mu'minai, kai ma ka za a yi. Hada tasliyatun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wannan ban haƙuri ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sace mai baki ciki. Sun zama su da mu'jizozi, wa bizubur sun zo musu da littattafi kasofi Ibrahim, kamar littafin Ibrahim, wa bil kitabil munir, sun zo musu da littafi mai haske shine at-taura Linjila. Hakuri suka yi su annabawa, kai ma fasbir kama sabaru, kai haƙuri yadda ƴan uwanka annabawa suka yi. Summa akhadtu alladhina kafaru, ya ce waqi'un mawqi'ahu la mahalata, ba shakka Ya auka inda ya dace, kai ma naka zan masu kamun da ya dace da su, kai hankuri kawai. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifan alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nas wad-dawabi wal an'ami mukhtalifan alwanuhu, mukhtalifun alwanuhu. Allah cewa Allah shine baka lura ba ka gane ayoyin Allah, baka yi lura ba da duba zuwa ga Allah cewa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga girgije, fa kharajna, sai muka fitar, kaga ya ce fihi iltifatu anil ghaibati. Alam tara anna Allah, kaga yana baka labarin Allah yayi wani abu, sai ya ce tabaraka wa ta'ala anzala mataran mataran minas sama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwa daga girgije, fa ambata kulla nabatin, ya tsirar da kowane irin tsiri. Ruwa guda ne, wani bi ma gona guda ce, wuri guda ne, amma za ka ga abubuwan da suka tsiro saboda ruwan da an kai je da daddare ko ɗazun da rana, tsirrai ne iri daban-daban suka hito. Fakhtalafat alwanun nabatat, sai launonin tsirran nan suka sassaba. Fiha jajjaye ne. Ai wa khalaqal jibala, Allah shi halicci duwatsu. Wa tajidu ba'd al jibali bidan wal ba'd humran wal ba'd sudan. Wasu duwatsu ka same su fari fet, wasu kuma jawur, wasu kuma baki kirin. Za ka same su mukhtalifan alwanuha, launoninta mai sassaɓawa ne, ko cikin ja, jan ba iri guda ba ne, cikin wari, warin ma ba iri guda ba ne, cikin baƙi, baƙin ma ba iri guda ba ne. Za ka same mai saɓawa fi shiddati wa dhubi, cikin raca sudun garabi, baƙi ƙirin, garabi shi a ƙirin, sudun ko babbaku, wa sudun garabi da baƙaƙe ƙirin. Shi garabi ci takidun sabaka mu'akkadahu, shi ko mu'ayi mu'akkadahu, cewa shi garabibu takidi ne wanda ya riga abin da ya ƙarfafa shi, shine garabibu sudun. Al-arabi idza balaga fi wasfi sawad yaqulu garabib. Balarabe in ya kai matuƙa cikin sa, kama yaqulu ahmar qanin, kamar da ka cewa ja jawur, shi ja ahmar qanin wur da aka cewa ja jawur. Wa abyadu yaqaq, da aka cewa fari fet, to yaqaq shi a fet, abin shi da fari. Wa asfar faqi, asfar kuma mai fasfasa ce asfar faqi. Ya kulu ya ce aswad garbi. Wa minhu alhadis, daga wannan da aka samu hadisi manzo Allah da ya ce inna Allah yabghudu shaykh, ga tsoho amma ba dattako, duk wani abin da za a yi nan asha za a ce da shi. To shine ash-shaykhul garbi, ce insanun balaga sunna shaykh wala meshi, mutumin da ya kai shekarun hurhura bai hurhura ba. Haza dalilu ala bughdillahi lahu, wannan dalilin kin Allah ne gare shi. Ka san ga hadisi ya ce Allah bai ko kallon mutum uku saboda hushi da su, tsoho mai zina Allah ko kallo ne bai yi, haka wanda yake ya hana ka je ka bida, kuma ya hana ka bi mai shi shi baka, to Allah ko kallon ka bai, ga girman kai ga talauci, Allah sai ya hushi da kai. In Allah bai baka bi wanda ya ba sai ka samu, to Allah bai baka ba, kuma ga ɗan neman girman kai baka zuwa ka bida, magana guda ka zuciya, ni za a rena, ni za a yi maka za, shikenan ka jaya jiki, sai talauci ya ci ka ya kashe ka. To Allah ko kallon ka bai. To shine maza Allah yake cewa ashehul garbi alama ce na kin Allah gare shi. Aw ahadun shab wa sabaga shaybahu bisawad, ko hatta sara garbiban talaban litashabbuhi bishabab. Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa ba'd an-nabatati mukhtalifan alwanuha wa ba'd as-simar wa ba'd al-jibal. Ta taƙaice dai Allah ya halicci sashen tsiraruwa masu sassaɓawa ga launoninsu, haka itacen icce, haka duwatsu. Wa minan nasu wadda wabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Haka nan cikin mutane da cikin dabbobi da dabbobin jin daɗi, shi ma Allah ya yi shi wanda launoninsu ke sassaɓawa.
Amma ma yaqulu yahud, amma abin da Yahuda ka cewa inna sawada ja'a bi sababi la'anati nuhin lihamil, wai baki mu bakahwata, wai ɗiyan Hamu ne, Hamu shi ya ma Nuhu laifi, sai Nuhu ya la'ane shi. To da Nuhu ya la'anai sai ɗiya ne sun ka zo babbako. Ci Shehu ya ce ba gaskiya ba ne. Wani balarabe ya gamo da Shehu cikin harami, wai sai ya ce wai mai Shehu zai ce game da ƙisar nan da ake cewa Hamu ya kalli Nuhu lokacin da yake saduwa da iyali, shine Nuhu ya ji zahi yalla anai, shine aka haihi baƙar fata. Zagin Shehu ne yake yi, zagin Shehu ne yake. Yace su ko wa an ubansu waye malaihi walla ane su. Sai ya ce astaghfirullah, da Allah ka yafe ba. Ya ce a to kaga wani wai bai ce da Shehu yake ba, wai mi Shehu zai ce game da wannan kissa, ga Shehu baƙar fata, don Allah me yake nuyi? Shi ko sai ce gashi har duwatsu da dabbobi da tsirrai su ko wa ubansu wa sun kawa da walla ane su. Ci da Allah ka yafe min na tuba. Shehu aya Allah ba sai ya tuna ya ce wannan magana ƙarya ce daga abin da Yahuda suka ƙirƙira don su la'ani mutane. Inna Allah azhara qudratahu, Allah ya bayyanar da cikakken ikon shi, ya na khalaqan nabatat, ya halicci tsirrai iri-iri, waja'ala minha aswad wa ahmar wa akhdar wa asfar, yasa cikin su wani baki, wani ja, wani kore, wani fatsi-fatsi. Wa khalaqal hayawanat kadhalik, ya halicci dabbobi za a gansu haka iri daban-daban, dukkan raƙumma na jajjaye ne, to ga wani baki an haifa, ya aka yi? Sai ya ce wa yana hangen cikin kakannin na, wato cewa shi balarabe, mata ta balaraba ta haihi ɗa baki, ya rasulullahi a abin yake. Sai ya ce tana da raƙumma? Ya ce i. Cikinsu akwai babbaku akwai jajjaye? Ce a caccanzawa don gudun isa. In kana maswada min al-bashar sababu dhalika la'anatu nuhin fa maswadda min al-hayawanat bi ayyi shay'in. Yace in bakin mutum yayi baki saboda la'anar da Nuhu yayi makakansu Ham, to su ko dabbobi baki bi dalilin da Allah ya su babbaku. Wa maswadda min as-sukhur wan nabatat wal jibal bil i'tibar kadhalik takhtilaf ath-thimari wal jibal. Yace haka duwatsu, haka tsirrai, haka manya-manyan duwatsu, haka 'ya'yan itace, su ma haka sun sassaɓa kamar salimun ya alamun Taurata. Wani malami masanin a taura ya tambaye ni, hal haqqan anna Allah anzala fit taurati anna sawada sababuhu la'natullahi am hadha kadhibun? Ji wani magana, wai Shehu yaka tambaya, shi malamin attaura ne kwararre, wai gaskiya ne Allah ya sauka cikin attaura cewa dalilin baki ga baƙar fata shine Allah ne ya la'ane su? Shi wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Shi ho bai imani da Qur'ani ba, da attaura ya yi imani kuma ya ci ciki an ka waɗi, amma Shehu yaka tambaya saboda zagin Shehu, kamar yadda Balarabe ne tambaye shi a cikin harami. Shehu ya ce qultu lahu bashi hadha kadhibun la asala lahu, wannan ƙarya ne bai ko da asali. Innamal haqqu ma qala Allah tabaaraka wa ta'ala, abunda ya tsere maka wurin kusanci zuwa ga Allah. Amma idza nazarna ila alwaqa'i, in muka duba zuwa ga abubuwan da ke aukuwa, najid anna al-yahuda bani Isra'il ma wajadu sharafan wa rif'atan wa izzan illa bi Musa. Shehu zai ce a dawo ga tarihi, zai rama dariyar da sun kai mishi ko. Ya ce mun koma ga tarihi da abin da ya auku cikin tarihi, ai Yahuda Musa rafa'ahumullahu, Allah ya ɗaukaka su. To kahin Musa ya zo, Yahudawa cikin Ƙibɗawa mi an matsayinsu? Bayi, suka noma, suka ɗauka kaya, duk wahalar bauta Yahudawa suka wa Banu Isra'ila, a Banu Isra'ila suka wa Ƙibɗawa. Yahudawa su an Banu Isra'ila, Ƙibɗawa babbaku ne, su ma hima baƙi wancan na asali, amma su uwayen gida, su an shugabannin waɗannan Banu Isra'ila. Sai da Allah ya kuwa Annabi Musa da addini, sun kabi addini, Allah ya ɗaukaka su albarka addini. Qabla zalika, yanzu Annabi Musa, Kanu abidan li fir'auna muddata 400 amin, shekara kala jiki ba. Wal arab, larabawa, hum afdalul makhluqatil ada fi itiqadina nahnu wa huwa al haqq. Ga itiqadin mu yanzu Laraba su da mafifitan dukkan halitta Allah ga itiqadin mu, ya ce kuma gaskiya ne, shi a gaskiya. To su larabawa da Allah ya ɗaukaka su qabla wujudi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kafin samu annabi Muhammad cikin su alaihi salatu wassalam, kanu tahtal Habasha, ai ƙarƙashin Habasha suke. Wal Habasha sud, Habasha mutanen Ethiopia ba jajjaye ba ne, babbaku ne. Ka gani? إنما رفعهم هذا الكتاب الذي جاء فاتفق العنصرية شيء باطل تنفيها دعوة النبي العربي صلى الله عليه وسلم. Bambanci na ƙabilanci da abin nan kishin baka fata ko kuma kishin fata da sauransu, batilu abu ne wanda yake batacce. Tanfiha da'awatun nabi al-arabi, kiran annabi balarabe alaihi nan ba a ce na larabawa ba, ba a ce na baka fata ba, malamai shidda shine alhazan tsanani kowane iri to ya manta da shi, ya ce mun gode ma Allah da ya tafi mana da bakin ciki da wahala kowace iri. Inna rabbana, haƙiƙa Ubangijinmu, lagafurul lizunub, mai yawan gafara ne ga zunubai. Ba dan yawan gafara Allah ba da wasu laifukan ba a yahe muna, amma saboda gafurun dukkan su kaga ashe bai riƙe mu da ko guda ba da yahe muna. Shakurun li ta'ati, mai yawan godiya ga da'a mu, ba da yawan godiya Allah ba da wata da'a mu bai ansa, amma saboda shakurun da ka ɗan ƙoƙari da ka yunƙura, walladina jahadu fina ko zuwa ƙarshe, da ka ɗan yi ƙoƙari sai Allah ya karɓa. Godiyar mu allazi ahallana, godiyar mu ga wannan da ya saukar da mu ya zaunar da mu daral muqamati, gidan dawama, min fadalihi, daga fadalate. Manzo Allah ya ce masahabai, ɗayan ku duk aiki ne komi yawa ne komi kyau ne bai isa ya shigar da shi aljanna ba. Suka ce ko kai ya Rasulullahi, kai da ka nafila cikin dare har ƙauka ta kumbure ta tsage tana jini, ce ko ni, sai dai Allah in ya gama ni da fadala ta ya lulluɓe ni. Da haka nan balle kai in ka shiga aljanna to ka gode ma Allah da ya zama da kai gidan dawama min fadalihi, daga fadala Allah. Suka ce nasabun, wata wahala, la ya musna fi, ba ta shafon ma ciki, lugubun gajiyawa, wala ya musna bi shawun fiha cikinta, da adamin takalif ya dan babu wani takalifanci, ba aikin da Allah ya saka cikin aljanna illa aiki biyu, shine wajen magana saduwa da iyali da imaninka, su kan wannan ba a rabuwa da su. Kaga wani abin cikin jin daɗi ne. Aljannatu laysa fiha takalifun, aljanna babu takalifanci a ciki, la amala fiha mutlaqan rufi'at takalif, ba aiki kowane iri in ba biyun can ba, duk takalifi an ɗauke shi. La salata, ba magana sallah, wala siyama, ba magana azumi, wala zakata, ba zakka, wala hajja, ba zuwa hajji, wala jihada, ba jihadi. Kullu hadha mahallu a duniya, duka wannan inda aka yi shi duniya to an baro duniya. Inna ma ibadatani baqiyata min ahdi Adam wa mustamirratani fil janna, sai dai akwai sauran ibada biyu da suka wanzu tun zamanin Annabi Adamu kuma sun zarce har cikin aljanna. Su wannan ibada biyu ana yin su. Mina ne annikahu, aure, walhamdulillahi rabbil alamin, da kuma godiya ga Allah shine imani. Alhamdulillah.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mana abin da ya tsananta, Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya waɗanda ake yanta a cikinsa. Allah albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صباح الخير.